ويزيدهم من فضله إنه غفور شكور. والذي أوحينا إليك من الكتاب هو الحق مصدقا لما بين يديه إن الله بعباده لخبير بصير.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء. اتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أحسن الحديث كلام الله وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة مرجعها إلى النار. أعاذنا الله وأجارنا من النار. ما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna ƙara jaddada godiyarmu ga Allah madaukakin sarki mai kowa mai komai da yaddarsa ne kaddarawansa, amincewarsa, horewarsa kawo wannan safiya ta Laraba, kirgan watan Musulunci shakkun rawi ko dai zamo 30 ga watan Muharram ko 1 ga watan Safar, jira 1448, a wannan masallaci da ke ƙofar gidan marigayi sarkin ƙofar Alhaji Damba mai sa'a, Allah ya ji kansa da rahama, ƙofar gayan cikin ƙaramar hukumar Zaria a jihar Kaduna a Najeriya, domin ci gaba da tafsirin Alkur'ani mai girma. Yau ma kamar kullum gashi Allah ya ba mu iko, da fatan Allah shi mana jagora. Allahumma alhiqna as-sawab wa jannibna al-khata. Allahumma innaka tahdi man tasha'u ila siratikal mustaqim. Allahumma ij'alna fi fityatin amanu bi rabbihim wa zidnahum huda. Dan ba manta ba, karatunmu na cikin suratul Baqara. Sati da ya wuce karatunmu ya yada zango ƙarshen aya ta 152. Yau za mu yi matashiya farkon aya ta 153, da fatan Allah ya shige mana gaba. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا استعينوا بالصبر والصلاة إن الله مع الصابرين.
To bayan Ubangiji subhanahu wataala ya yi umarni da godiya gare shi, domin ɓangare ne na imani. Sai ya shiga zuwa ga cikon imani ɗin, shine bayani akan haƙuri da kuma ishara kan neman taimako da haƙuri akan sallah. Domin shi haƙuri ko dai ya zamo cewa ni'ima Allah ya maka sai ka gode masa, ko kuma ya zamo cewa jarraba ka Allah ya ni'ima ce, shi ma dai haƙuri ake so ka yi. Da haka shi imani abu biyu ne kawai, shi ne godiya da haƙuri. Ajab la amrul mu'min inna amruhu kulluhu khair. Za Allah sallallahu alaihi wasallam shi abun mamaki ga lamarin mu'min, duk lamarin sa alheri. Wa idza asabahu sarra shakara fa kana khairan lahu. Idan farin ciki ya same shi sai ya gode, to wannan godiyan to alheri ne gare shi. Sannan wa idza asabathu darra, idan kuma cuta ta same shi, shi ma fasabara, sai ya haƙuri, to kana khairan lahu, to yin wannan sai ya zama alheri gare shi. To ba wanda ake samun shi da wannan sai mummuni. Shi yasa Allah subhanahu wataala sai ya ce ya ayyuhal ladina amanu, ya kwanda kuka imani. Ma'ana kira ne daga Allah, kira ne daga sama. Sahabi Abdullahi dan Mas'ud ya ce in ka ji irin wannan kiran, to ka saurara, ka karkada jinka. Ɗayan cikin biyu ne zai biyo baya, ko dai ya zamo umarni ne, idan ka bi za ka amfana, ko ya zamo hani, in ka hannu za ka amfana. Ɗayan cikin biyu ne. Kisa in ka ji kira, to yana da kyau ka gane duk wanda aka yi mishi wannan, duk wanda aka kira shi akan abu yana da muhimmanci. To misaltuwa da wannan abun kuma yana nuna ansa kiran ne. Ila mun fahimci wannan da kyau. Shi yasa ya ce ya ayyuhal ladina amanu, ya kwanda kai imani, ista'inu bis sabri was salat, ku nemi taimakon Allah da haƙuri, sannan ku nemi taimakon Allah akan sallah. Waɗannan abubuwa guda biyu ba ka yin su sai ka samu taimakon Allah, ba ka dawwama a kansu sai Allah ya taimake ka. Abu na farko, haƙuri. Siffa ce bashariya, siffa ce ta ɗan adam. Allah bai siffanta dabba da haƙuri ba, ita ba ta da haƙuri. Me yasa? Saboda in an ce haƙuri, shine haƙuri akan bin Allah. Ma'ana abin da Allah ya umarce ka, to ya zamo cewa kana aikatawa. Ya umarce ka da sallah, azumi, zakka, bin iyaye, karatun ƙur'ani, kyautata ma maƙwabta. Ma'ana dai sakan minti ba wani lokaci face akwai abin da Allah yake so kai. To lizimtan wannan abin da Allah yake so ka yi, to haƙuri akan ɗa'a ne. To ita kuma dabba ba ɗora mata wannan ba, kaga siffa ce taka. Sannan na biyu, haƙuri akan saba masa. Ma'ana ka haƙurtar da zuciyarka, amma ratin bai so sanda ta yunkura za ta saba ma Allah, ka ce a'a.
Danne shedan sanda ya ingizo ka wurin saban Allah, ka haƙurtar da zuciyarka ka ce ba za a yi ba. Ajizanci irin na ɗan adam ya taso, ka ce a'a, sai dai ni in gajiya, amma ba za a saba ma Allah ba. Sauƙin saɓo, kana ganin ai ba ma matsala, in ma an yi ai za a tuba, ai da ɗan saura ba za a taɓa, ai la'asar bai yi ba, duka ka ce a'a. Haƙuri akan saba ma Allah ke. Sannan na uku, haƙuri akan ƙaddara, akan musiba da Allah subhanahu wata'ala ya saukar maka, ko a jikinka, ko a dukiyarka, ko a 'ya'yanka, ko a danginka, duka shanye. To wannan shi ake ce ma haƙuri. Da haka ba a ɗora ma dabba wannan ba, siffa ce ta mutum. Dabba ba ta bin Allah, dabba kullum cikin ba ta da halas, ba ta da me, ba ta da haram. Sannan ita ba wani kaddara da ake saukar mata, da haka siffa ce bashariya. A cikin mutanen ma sai Allah ya sake sikiri da sai ce ya ayyuhal ladina amanu, ya ko inda kuka yi imani, ba ce ya ayyuhan nas ba. Mummunai su kadai ake samun su da haƙuri, siffa ce ta imani. To kuma har kai mummuni din sai Allah ya sa ma hannu, sai Allah ya sanya maka hannu ya taimake ka. Kisa kullum ake so kai ta roƙon Allah ya azurta ka da haƙuri. Ista'inu bis sabri was salat, ku nemi taimakon Allah da haƙuri, sannan kuma da haƙuri akan sallah. Dukkan waɗannan guda biyan sai Allah ya sa maka hannu. Idan bai sa maka hannu ba, wallahi ba za ka iya rayuwa ba, ba yadda za a yi ka rayu, domin kana cikin jarabawa ne. Baka isa ka rayu kai kaɗai ba, aka rayu da iyayenka, haƙuri zai sa ka rabu da su lafiya. Da 'ya'yanka, haƙuri zai sa ka rabu da su lafiya. Da matanka, haƙuri zai sa ka rabu da su lafiya. Maƙwabtanka, haƙuri zai sa ka rabu da su lafiya. Waja'alna ba'dakum li ba'din fitna.
وجعلنا بعضكم لبعض فتنة أتصبرون.
Na'am.
وكان ربك بصيرا.
Allah ya ce waja'alna ba'dakum li ba'din fitna, mun sanya sashin ku bai sashi jarabawa. Mun sanya muku jarabawa. Hatta zaman nan a cikin masallaci da muke yi cikin jarabawa. Yanzu wani yana nan baka yi mashi ba. A cikin anguwan nan jarabawa ce. Yanzu wani yana nan ba mi mashi ba. Hatta sautin nan, karatun nan da muke, wani na nan cikin bala'i. Shi kuma nashi jarabawan ke. Ilimin gane wannan da kyau. Haka a cikin anguwa, haka a cikin gari. Ja'alna ba'dukum li ba'din fitna. Sai Allah ya ce a tasbirun. Allah ya ce yayi haka ne za ku yi haƙuri. Za ku yi haƙuri wa kana rabbuka basira, Ubangijinka ya kasance mai gani. Kisa kullum in dai kana son ka ci nasara, wa anna sabara ma'an nasar. Lallai tare, ma'ana nasara yana tare da haƙuri ne. Haƙuri yana tare da nasara ne. In lamari ya taso maka, to da ka sa rigar haƙuri ka fi ƙarfin wannan abu. Kaman kana zaune ne kana jiran iyakansa. Shi yasa Bahaushe yake cewa mai haƙuri yana dafa dutse har ma ya sha romanta. Ilimin fahimci wannan da kyau. Shi yasa ka ji Ubangiji subhanahu wataala ya faɗa.
Wasalat, sannan kuma da neman taimakon Allah game da sallah. Shi ma sai Allah ya sa ma hannu. In bai sa maka hannu ba, ba yadda za a yi kai sallah. Shi yasa kake ganin duk sanda ka zo kana sallah, to kana ganawa da Allah ne. A cikin Fatiha sai kana cewa iyyaka na'budu.
إياك نعبد وإياك نستعين.
Cewa iyyaka na'budu, gare ka muke bauta, wa iyyaka nasta'in, sannan gare ka muke neman taimakon ka. Hatta a cikin sallah, cikin abin da kake roƙo shine agajin Allah. Ta rayuwa gaba ɗaya, in Allah bai sa maka hannu ba, ka samu matsala. Ina mun gane wannan da kyau. Sallah tana da fa'ida masu yawa, sai Allah ya sa maka hannu. Ai kana ganin wasu ma ba sa yi kwata-kwata. Yanzu wani rabon shi da sallah ta Ramadana, kuma yana nan yana jiran da ya mutu ya je wurin Allah ma ya shiga aljanna, ma baya sallah. Kila mun gane wannan da kyau. Wani daga Juma'a sai Juma'a, wani kuma zai yi ta. Yanzu maganan nan, kai taimakon Allah ka samu ka zo aka yi subahi da kai. Wani na nan a makwabtan masallaci yana ta masodi, hatta dabbobi, hatta zakara ya farka ya yi shara, shi kuma yana can a mace, a buge, a make, kuma haka yake rayuwa. Wala hazza fil Islami liman taraka salat. Babu rabo a musulunci ga wanda ya bar sallah. In dai baka sallah, to ba wani abin da zaka tsinana, ba abin da zaka samu. Allah ba zai tausaya maka ba, domin Allah yana tausaya mutane ne in suna sallah. Wal mu'minuna wal mu'minatu ba'dhum awliya'u ba'd.
بعضهم أولياء بعض يأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر ويقيمون الصلاة ويؤتون الزكاة ويطيعون الله ورسوله أولئك سيرحمهم الله إن الله عزيز حكيم.
Allah ta'ala ya ce wal mu'minuna wal mu'minatu ba'dhum awliya'u ba'd, mummune maza da mummune mata sashin su masoya sashi. Allah ya ce ya amuruna bil ma'ruf, suna umarni da aiki mai kyau, wa yanhauna 'anil munkar, suna hani barin mummunan aiki, wa yuqimuna salata, suna tsaye da sallah, wa yutu zakata, suna ba da zakka, wa yudiuna Allah wa rasula, suna bin Allah, suna bin manzon Allah. Allah ya ce ula'ika sayarhamuhumullah, wa innan tabbas Allah zai tausaya musu. Kenan asbab da zai sa Allah ya tausaya maka, sai ya zamo kana sallah. Ula'ika sayarhamuhumullah inna Allaha azizun Hakim. Lalle Allah mabuwaye ne mai hikima. Haka idan kana son Allah ya azurta ka, asbab na arziki, sallah yana ciki. Wa amur ahlaka bis salati wastabir alaiha.
الصلاة واصطبر عليها لا نسألك رزقا نحن نرزقك والعاقبة للتقوى.
Allah ya ce wa amur ahlaka bis salati wastabir alaiha, ka umarci iyalanka da yin sallah, sannan ka doge a kanta. In dai sallah ne da kake gani, to fa sai an yi tsayuwar daka ga iyalai. In kana son arziki ya baibaye gida, ya baibaye ka, ya baibaye 'ya'yanka, to kar ka fito sallan subahi kai kadai. Duka ka tashe su, maza da mata, ce su tashi su sallah. Kana son arziki ya baibaye su, kar kai azahar kai kadai. Kafin ka fito umurce su da sallah. Kana son arziki ya baibaye ka, umarce su da sallar lasa. Arziki ya baibaye ka, umarce su da sallar magariba. Arziki ya baibaye ka, umarce su da sallar isha.
In ma da nawafil, ɗora su akan wannan scale. Wa amur ahlaka bis salati wastabir alaiha. La nas'alika rizqan, Allah ya ce ba za mu tambaye ka arziki, za mu tambaye ka abincinsu ba. Kamar wani mai tambaya ya ce, Allah, in doge ina umartan iyalaina da sallah subahi, azuhur da asar, magariba, isha, to ina batun abinci Allah? Allah ya ce la nas'aluka rizqan, ba za mu tambaye ka wannan. Nahnu narzuquk, Allah ya ce mu ne za mu azurta ka. Asbab da arziki zai shiga gida, sallah ne. Asbab kenan. Isa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ku umarci ayyanku da yin sallah shekara 7. In suka kai 10 ku dake su. Shekara 10 ya baya sallah, ya je kasuwa ka sai bulala. Ni shawaran da nake baka ma, kakka sai mai baki ɗaya. Inda mai baki huɗu ko takwas a siya. Ka siye ta ne baya sallah. In ko ya wuce shekara 10, ko tuwo kakka bar shi. La tusahib illa mu'min wa la yakul ta'amaka illa taqi. Kar ka yi abota da kowa sai mummune, kar wani ya ci maka abinci sai mai jin tsoron Allah. Yayi baran-baran baya sallah, to ba tuwon gidanka ba. Ba wai a hana mashi abinci ne dan bai je gona ba, a hana mashi abinci ne ba a'a dan bai je sako ba, a'a ya ƙi sallah, kar ya ci maka abinci, domin ba abin da zai kulla. Ya zamo virus, ya zamo annoba a gida. Baya sallah eh, to in yaga kayan mutane fa zai ɗauka. Baya sallah eh, duk wata kariya ba ita ba shi. Domin inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar.
الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون.
Allah ya ce inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar, lalle sallah tana hana alfasha da mummunan aiki. Haka baya sallah eh, komai za a iya samun shi da ita. Duk wani nau'i na zunubi wallahi sai ya kutsa mata, dan bai da kariya, ba wata security tare da shi da ya daina sallah. Shi sa kaji Allah subhanahu wataala ya ce nemi taimakonsa sai ya sa maka. Ce inna Allah ma'a sabirin, lalle Allah yana tare da masu haƙuri. Ya ce inna Allah ma'a sabirin wal musallina. Me yasa? Saboda a nan kuma sallan ta narke a cikin haƙuri, domin haƙuri akan bin Allah sallah. Sai Allah ce inna Allah ma'a sabirin, lalle Allah yana tare da masu haƙuri. Ya ishe ka sharaf. Duk wani matsayi da ka sani mafi girma a gidan musulunci, to Allah subhanahu wataala sai ya gwama shi da haƙuri. Ilimin gane wannan da kyau. In ana maganan matsayi mafi girma, imani. To yanzu da yanzu sai ce ya ayyuhal ladina amanu ista'inu bis sabri ne was salat. Matsayi na biyu a gidan musulunci, gaskiya. Sai ce maka wata wasau bil haqqi wata wasau.
الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر.
Allah ya ce dukkan mutum yana cikin hasara, sai ce illal ladina amanu, sai wanda suka yi imani, wa amilu salihati, suka aikata aiki na ƙwarai. Sai ce wata wasau bil haqqi, suka yi ma juna wasiya da gaskiya. Wata wasau bis sabari, suka yi ma juna wasiya da me? Da haƙuri.
Wani wurin ya ce wata wasau bis sabri wata wasau bil marhama.
الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالصبر وتواصوا بالمرحمة.
Falaqta hamal Aqaba.
فلاقتحم العقبة.
To.
وما أدراك ما العقبة.
Na'am.
فك رقبة.
Na'am.
أو إطعام في يوم ذي مسغبة.
Na'am.
يتيما ذا مقربة.
Na'am.
أو مسكينا ذا متربة.
Na'am.
ثم كان من الذين آمنوا وتواصوا بالصبر وتواصوا بالمرحمة.
Kaga ce thumma kana min alladhina amanu, sannan ya zama cikin wa'inda suka yi imani. Wata wasau bis sabari, sannan suka yi majuna wasiya da haƙuri, wata wasau bil marhama, suka yi majuna wasiya da tausaya. In ka dinga bi sai kaga ya hada da yaqini, ya hada da tawakkali, ya hada da godiya, ya hada da tasbih. Duka wai ka iya gane ba ka samu wannan matsayi na ibada gaba ɗaya sai da haƙuri. Shi yasa ka ji anan sai Allah ce inna Allaha ma'as sabirin, lalle Allah yana tare da masu haƙuri. In an zo ma iya shi kuma yanka su ila kismai, ya kasu gida biyu. Akwai ma'iya amma, akwai ma'iya hasa. In an ce ma'iya amma, shine ilimin Allah yana tare da duk halittunsa da kulawa. Ilimin gane wannan da kyau. Duk inda halittun Allah suke ya san da su. Ma'iyya ta iliminsa yana na wuri. Shine ya faɗa, alam tara anna Allah ya'lamu ma fis samawati wa ma fil ard.
يعلم ما في السماوات وما في الأرض. ما يكون من نجوى ثلاثة إلا هو رابعهم، ولا خمسة إلا هو سادسهم، ولا أدنى من ذلك ولا أكثر إلا هو معهم أينما كانوا، ثم ينبئهم بما عملوا يوم القيامة، إن الله بكل شيء عليم.
Allah ta ce alam tara anna Allah ya'lamu ma fis samawati wa ma fil ard, ashe baka gani ba ya kai abokin zance, anna Allah, lalle Allah, ya'lamu ma fis samawati wa ma fil ard, ya san abin da ke cikin samai da ƙasa. Ma yakunu min najwa thalathatin illa huwa rabihum, baya kasancewa wasu masu ganawa ba su kasance ba su uku face Allah ne na huɗu su. Wala hamsatin illa huwa sadisuhum, ba zamo su biyar ba face Allah ne na shidan su. Wala adna min zalika wala akthar, ba su zamo ƙasa da haka ba ko mafi yawan haka ba, illa huwa ma'ahum aina ma kanu, face Allah na tare da su duk inda suke. Thumma yunabbihum bima amilu yawmal qiyama, sannan Allah zai ba su labari na game da abin da suke aikata ranar kiyama. Inna Allah bi kulli shay'in alim, lalle Allah ga dukkan komai masani ne. Nan ma'iya amma, sannan akwai ma'iya hasa. Ita kuma ma ita kanta ta kasu gida biyu. Ma'ana akwai ma'iya bil wasfi, ma'ana an yi taƙayidinta ne da sufa, da ka suffantu da wannan abin to Allah yana tare da kai. Shine yace inna Allaha ma'al ladina taqaw.
إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون.
Allah ya ce inna Allaha ma'al ladina taqaw, lalle Allah yana tare da masu taqawa, wallazina hum muhsinun, sannan su ne dai waɗannan masu kyautatawa. Kenan da ka zamo mai takawa, kana sufantuwa da takawa, to Allah yana tare da kai.
Ila mun gane wannan kyau. Da ka zama mai takawa, to Allah yana tare da kai. Kaga wannan ma'iya ce hasa, amma me? Bilwasa. Sannan akwai ma'iya hasa, shi kuma bita'ayin, Allah ya ayyana din yana tare da kai. Ya ayyana ma Annabi Musa da Haruna, inni ma'akuma asma'u me wa.
قال لا تخافا إنني معكما أسمع وأرى.
Kaga sai ce kala ko kala, sai Allah ya ce la tahafa, kar ku ji tsoro. Za ku je wurin Fir'auna ko yayi, to kar ku ji tsoro. Annabi Musa, kar ka ji tsoro. Annabi Haruna, kar ka ji tsoro. Duk yadda yake da girman kai, duk yadda ya ce shi Allah ne, duk yadda ya tattali azaba, Allah ya ce kar ku ji tsoro. Innani ma'akuma, lallai ni ina tare da ku. Asma'u wara, sannan ina ji, sannan kuma ina gani, ina tare da ku. Taimako na na nan tare da ku, kiyayewa na na nan tare da ku, nasara na na nan tare da ku, sannan ina jin ku kuma ina gani. Shi yasa wannan ma'iyyan ita ta bi Annabi Musa har bakin teku. Shine falamma tara aljam'an.
تراءى الجمعان قال أصحاب موسى إنا لمدركون.
Qala kalla.
قال كلا.
Na'am.
إن معي ربي سيهدين.
Kaga falamma tara aljam'an, lokacin da suka yi ido huɗu, rundunar Annabi Musa suka hango rundunar Fir'auna, kuma rayuwarsu zai ƙaras. Qala inna lamudrakun. Qala ashabu Musa, sai sahaba Annabi Musa suka ce inna lamudrakun, mu fa an riske mu, sun kama mu. Qala kalla, Annabi Musa ya ce ina, ba su kama mu. Inna ma iya rabbi, lalle Ubangiji na yana tare da sai ya hadini, zai shiryatar da ni hanya. To kiki kaka ga su suna tahowa ga teku, sai kuma iyan Allah sai ga ta ƙarara. Wa auhayna ila Musa an idrib bi asaka al-bahr.
وأوحينا إلى موسى أن اضرب بعصاك البحر.
Na'am.
فانفلق فكان كل فرق كالطود العظيم.
Allah ya ce wa auhayna ila Musa, sai muka yi wahayi zuwa ga Annabi Musa, an idrib bi asaka al-bahr, sandan nan ɗauke ta da kite kunnen shi. Fadaraba, sai ya buga, fanfalaka, sai ya rabe. Fakana kulli firqin ka tsawdil azim, sai gashi kowane ɓangare ya zamo kamar wani tari ne na tsauni mai girma. Aka zuba kwalta kuma aka wuce. Kaga ma'iyya hasa. Wuri na biyu da wannan ma'iyya take, su kenan su biyu, shine illa tansuruhu faqad nasarahu Allah.
تنصروه فقد نصره الله إذ أخرجه الذين كفروا ثاني اثنين إذ هما في الغار إذ يقول لصاحبه لا تحزن إن الله معنا.
Na'am.
فأنزل الله سكينته عليه وأيده بجنود لم تروها.
Sai ya ce
وجعل كلمة الذين كفروا السفلى وكلمة الله هي العليا والله عزيز حكيم.
Allah ta'ala ce illa tansuruhu, idan ba ku taimake shi ba, faqad nasarahu Allah, haqiqa Allah ya taimake shi. Idza akhrajahu alladhina kafaru, yayin da kafirai suka fitar da shi, thani ithnaini, yana nabiyin biyu.
Idh huma fil gar, yayin da suka shige kogon Saur. Idh huma fil gari idh yaqul li sahibihi, yayin da yake ce ma sahabinsa, la tahzan, kakka tsorata. Yayin da manzo Allah ke ce wa babban sahabinsa, la tahzan, kakka tsorata, inna Allah ma'ana, lalle Allah yana tare da. Ga fasu suna cikin kogo, ga mushrikai, da za su kalli ƙafafuwansu za su gansu. Sai na Ababakar ya razana, ya firgita, ya ce ma zannuka bi thani Allahu thalithuhuma, me ya zatanka da na biyu da mutane biyu da Allah ne na ukunsu? La tahzan, kakkara zana, inna Allah ma'ana, lalle Allah yana tare da mu. Ita ma wannan ma'iyyan ita ta biyo sai na Ababakar har ran da manzon Allah ya rasu. Duk sahabbai sun ɗumauci. Cikin wanda yake lamba ta biyu a cikin sahabbai shi ma ya ɗumauta, shine sai na Umar. Ce duk wanda ya ce annabi ya rasu za mu filla wuyan shi. Shiru shiru aka yi. Sai ga sai na Ababakar yana zuwa ya shiga cikin gida, bai kwana a Madina ba. Yana da wani gidan wanda yake da iyalin shi. Yana zuwa aka ce ga abin da ke faruwa, maza Allah ya rasu. Ya shigo cikin gida, sai ɗakin Nana Aisha, a nan annabi ya jinya, a nan ya mutu. Na zuwa ya buɗe shi, ya sumbace shi, ya ce kana raye kana ƙanshi, ka mutu ma kana ƙanshi. Sai ya rufe shi. Ya shigo, buɗo ƙofa, ya shigo masallaci, ta yi tagajan tagajan. Ga sai ina Umar da takobi. Ina zuwa ya ce masa, ina Umar, zauna. Ya ce ba a zama. Zauna ya kai Umar, ya ce ba a zama. Sai ya hau mimbari ya ce innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastahdihi wa na'udhu bihi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Ya gama khutbatul haja kaf, ya ce to man kana ya'budu Muhammad fa inna Muhammad qad mata. Duk wanda yake bauta annabi Muhammad, to haƙiƙa annabi Muhammad ya mutu. Wa man kana ya'budu Allah, wanda ya kasance yana bautan Allah, fa inna Allah hayyun la yamut, Allah raye ne baya mutu. Sai ce wa ma Muhammadin illa rasulun qad khalat.
محمد إلا رسول قد خلت من قبله الرسل.
Na'am.
أفإن مات أو قتل انقلبتم على أعقابكم ومن ينقلب على عقبيه فلن يضر الله شيئا وسيجزي الله الشاكرين.
Ya ce wa ma Muhammadin illa rasulun qad khalat min qablihi rusul. Ya ce annabi Muhammad manzo ne, manzanni da yawa masu wuce kafin shi. Ne annabi Nuhu ya wuce, annabi Ibrahim ya wuce, annabi Musa ya wuce, annabi Isa ya wuce. Ba dai su ne ulul azmi minar rusul ba? To ai sun wuce. Illa rasulun qad khalat min qablihi rusul. Afa in mata, in ya mutu, au qutila, ko an kashe shi, in qalabtum ala aqabikum, za ku koma akan digadigan ku na kafirci. Wa man yanqalibu ala aqibaihi, duk wanda ya koma da baya, Ya bar musulunci ya koma kafirci. Falam yadurru Allah shay'a, bai cuci Allah da komai. Wa sayajzillahu shakirin, da sannan Allah zai sa kan kama masu godiya. Sai takobin Umar ta faɗi. Yace kai ka ce wannan ayan yanzu aka saukar da ita. Qur'ani ke da wannan. Ka ga liman alaran magangaran ya shanye, amma wata ayan ba ta yi mai tasiri ba, sai an faɗakar da shi. Kakkai girman kai ka ce ai kai ina ba wata aya, ai kai gangaren ne. Wallahi ayoyi da yawa ka gafala musu baka sani ba. Da sai na Umar sai da aka faɗakar da shi. Nan gaba ɗaya ka ce kai gangaren ne, ka wuce nan, ka fi gwani. Wallahi shi kenan sai ga ba za a nufo ka da Qur'ani ba, ko za ka mutu sai diwani. Ila mun gane wannan da kyau, saboda ka ce gangaren ne, ka fi gwani. Ila mun gane wannan da kyau, mu gane mu fahimci wannan. Inna Allaha ma'as sabirin, lalle Allah yana tare da masu haƙuri. Sai kuma ya ce
ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله أموات بل أحياء ولكن لا تشعرون.
Allah ya ce wala taqulu liman yuqtalu fi sabilillahi amwat. Allah ya ce kar ku ringa cewa ga wanda aka kashe su a cikin tafarkin Allah matattu. An kashe su ne suna yaƙi a tafarkin Allah. Babu matsayin da ya kai wannan, babu mutuwa mafi daraja a ce yau ka mutu ne a tafarkin Allah. An ce mu manzan Allah sallallahu alaihi wasallam wane yana yaƙi ne don ya nuna bajinta, wane yana yaƙi ne don a faɗa, wane yana yaƙi ne domin addini ya ɗaga. Waye mafifici? Ya ce man mata man qatala litakuna mai kalimatin lahi al-ulya fa huwa shahid. Duk wanda ya mutu yana ƙoƙarin kalmar Allah ta ɗaga shine shahidi. Kar ka yadda ka mutu a banza, ka mutu wajen kidnapping kayi mutuwan banza, ka mutu wurin fashi kayi mutuwan banza, ka mutu wajen satan kayan mutane kayi mutuwan banza, ka mutu wajen bin yaran mutane kayi mutuwan banza, ko wurin bangan siyasa. Ga nan ta motsa, su kashe ka su kashe banza. Ka ce ba sai su ba, su kuma su ce sai su, kuma suna da bindiga, sun fi ƙarfinka. Barin baka shawara, da an sanar aka ce wane ya ci zaɓe, ka ce Allah ya sa ya zama mana alheri, ka kauce kawai. In ka ce ba haka ba, bismillah. Ai an yi a baya, haka ne ba haka ne ba? Ai an yi a baya. Obasanjo zai tazarce, ka ce ba haka ba, wasu sun je lahira. Ya kowa wasu sun je lahira. Ai ba a wannan, Allah gafarta mana. Shi mulki ko kwata mutum ya in dai yayi nasara a ƙyale shi, ya a bar shi da Allah.
A'a, mutuwa nagartacciya, ka mutu a tafarkin Allah. Kun ji abin da Allah ya faɗa, ka shejiye. Wala taqulu liman yuqtalu fi sabilillahi amwat. Kar ku rinka cewa ga waɗanda suka mutu cikin tafarkin Allah cewa matattu ne. Ga fa su kuna ganin sun mutu ba, amma Allah ya ce a'a. Domin ba mutuwa suka yi na haƙiƙa ba, mutuwa ne na an cire rayukansu. Ilimin gano wannan da kyau. Mutuwa ce na an cire rayukansu. Shi kuma Allah mai hikima ne. In ba wannan mutuwan, ba wanda za a sa shi a kabari. Ko akwai? Yau a zuwa tattara ka a ce shugaban malamai, yau gaskiya an gaji, yau za ka tafi, kuma lafiyan ka lau, a shimfiɗar da kai, a cire maka kaya, a yi maka wanka, a ɗauko makara, a ɗauko fararen kaya, a makala maka, kuma kana ji kana gani, a zo da kai rami a saka ka. Allah mai hikima ne. Sai ya tsara zare rayuwar taka, ba sai da ita ba, sai a karɓe ta, sai ya zare rayuwar taka. Komai waɗannan abin za a yi maka ajiye a sanya ka. Duk wanda aka sanya shi a cikin kabari, ana rufe shi, waɗanda suka rufe shi ba sa fita makabarta, ake dawo masu da rayuwarsa. Wancan rayuwar ta ƙare, yanzu an zo rayuwar barzakhiyya kuma. Yanzu wata sabuwar rayuwa ce kuma yanzu ita kuma za a ci gaba da fafatawa har ya zuwa tashin kiyama. Ilimin gane wannan da kyau. To sai Allah ya ce kar ku ce musu matattu ne, bal ya ce a'a, ahya'u ne, rayayyu ne, walakin la tash'urun, ya ce sai dai ku ba ku san irin rayuwarsu. A sota Ali Imrana.
ولا تحسبن الذين قتلوا في سبيل الله أمواتا بل أحياء عند ربهم يرزقون.
Na'am.
فرحين بما آتاهم الله من فضله ويستبشرون بالذين لم يلحقوا بهم من خلفهم ألا خوف عليهم ولا هم يحزنون.
Allah ya ce wala tasabanna alladhina qutilu fi sabilillahi amwatan. Allah ya ce kar ku rinka, kar ku yi zata cewa wa'inda aka kashe su a tabarkin Allah matattu. Bal ahya'u. Shi Allah ya ce rayayyu ne. Amma sai ya ƙara sai ce inda rabbihim, a wurin ubangijinsu, yurzaquna, ana ciyar da su. Kenan rayuwan ba a wajen ku ba ne. Indiya hasa a wajen Allah ne. Ku sun gama rayuwa da ku, sun koma rayuwa kuma mai a wajen Allah. A nan iyalin shi ta dafa mishi abinci ta bashi, baban shi ya ciyar da shi, amma can wake ciyar da shi? Allah ne. Yasa ka fahimci wannan, kar a rudar da kai. Da wannan aya na daga cikin ayan da ake rudar da mutane a ce annabi bai mutu ba, ce annabi yana nan. Domin ga ma shi ba wai ma manzon Allah ba, shahidai shahidai. Wala tahsabanna alladhina qutilu fi sabilillahi amwat, kar ku rinka cewa wa'inda aka kashe su a tafarkin Allah matattu ne, bal ahya'un inda rabbihim, rayu ne a wurin ubangijinsu. To ga ma shahidai ma kenan an ce ba su mutu ba, rayu ne, balle shugaban shahidan, balle shugaban shahidan. Ya zai a ce ya mutu?
Gafata malam, annabi bai mutu ba, yana ina? Kuma ka tafi aikin hajji ka ce ka je rauda, ka je ziyara. A watan Zulhajjin ne ya mutu? A watan Zulhajji ne aka sa shi a kabari? Ba ku gane wannan ba. Wata an gafata malam, da ka sauka a fahimtar sahabban manzan Allah sai ka ɓace, wallahi sai ka ɓace. Daga nan ne kuma wasu duk shahidan ma aka ce ai duk suna nan. Daga nan duk waliyan ma wasu na nan, wasu ma ba samu shahadan ba, waliyan ba ya mutu ba mutuwan mata. Amma wajen ranar Juma'a kuma an zo ana ilimin gani, ana kun dai gani, duk ran Juma'a ana wazifa. To annabi yana zuwa. Wannan farin kyallen da kake gani na manzan Allah ne, da shi da shehinnai, Shehu Tijjani, duk suna wurin. Duk Juma'a suna wanda ba su mutu ba. Duk da kake ga duk wanda ga sun gewaye sun gana da annabi. Ba ku gane ba. Sun gana da annabi, sun gana da Shehu Tijjani. Duk Juma'a sai sun zo, saboda ba su mutu ba. In aka yi bayan ana yi bayan su bahi, shi ma na kullum kullum sai sun zo, ba su mutu ba. Sai sun zo, ba su mutu ba, suna nan. Kaga da ka yarda da wannan kuma ka shiga ruɗu malam. Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, innaka mayyitun.
إنك ميت وإنهم ميتون.
Na'am.
ثم إنكم يوم القيامة عند ربكم تختصمون.
Innaka mayyitun, kai mai mutuwa ne, wa innahum mayyituna, su ma za su mutu. Zai mutu, za su mutu. Shikenan magana. Kulli nafsin.
كل نفس ذائقة الموت.
Na'am.
ثم إلينا ترجعون.
Kulli nafsin dha'iqatul maut.
ذائقة الموت.
Na'am.
وإنما توفون أجوركم يوم القيامة.
Kulli nafsin.
كل نفس ذائقة الموت ونبلوكم بالشر والخير فتنة وإلينا ترجعون.
Allah ya ce kulli nafsin dha'iqatul maut, kowace rai sai ta dandana mutuwa. Thumma ilaina turja'un, sannan zuwa gare mu za a dawo. Kuma ka ce banda na annabi, banda na Shehu, duk suna nan. Kila mun gane wannan da kyau. Yasa wasu abubuwan fa algafta malam an fara na maka wayo. An raba ka da ilimi sai da aka yi da kai. Isa wannan ayin tana da cin ayin da ake istidlali da ita. To shahidai ma an ce ba su mutu ba, eh na yadda. Amma bal ahya'un, sai ce mai inda rabbi, a wurin Ubangiji. Yurzaquna, ake ciyar da su. Ana kashe shi aka zo da ran shi gaban Allah. Sai Allah ya sa a sanya ran a cikin kotan tsuntsayen gidan aljanna. Duk abin da suke ci yana zuwa zuwa ga me? Yana zuwa zuwa ga wannan ran. Sai Allah ya tambaye su, ma za ta bugu? Sai kuke so ya ko ina shahidai?
Me kuke so? Me kuke so? Sai su ce abin da muke so ka koma da mu gidan duniya, mu sake yaƙi a tafarkinka, a kashe mu, a kawo mu na, a koma da mu, mu sake yaƙi, a kashe mu, a dawo da mu na, a koma da mu, mu sake yaƙi, a kashe mu, a dawo da mu, daga nan har tashin kiyama. Sai Allah ya ce musu ba za ta sabu ba. Ce na yi alkawari duk wanda ya bar duniya, duk wanda na zara ran shi ba zai koma ba. Allah bai tsara haka ba. Duk wanda aka zare ran shi wallahi ba duniya ma nan.
وحرام على قرية أهلكناها أنهم لا يرجعون.
Kaji Allah ya ce faufau akan wata alƙarya wanda Allah ya kashe ta, wai a ce wai za ta dawo. Wallahi faufau, in dai ka tafi ka tafi mala. Eh, rayuwar barzakhiyya wannan fa kuwa. Amma wani rayuwa a ce an je an rufe mutum, kuma a ce yana da sauran tasiri, karya ne. Duk inda ko aka rufe shi, ba falo ba, wallahi ko an rufe shi a sama ne. Daga haka kake ganin duk da yawa wasu daga an rufe su a cikin gidaje ba, duk ana ganin ba suna da sauran tasiri ba. Eh, shi sa ake ta tururuwa ana ta ziyara. Shi kuma wayan a ci ne, ƙarya ne. Su ɗin wa'inda suka rufe a cikin gida sun san bai da sauran tasiri. A yana nan ana ɗan kawowa, din aka zo za a kawo, to yanzu ba shi, to yanzu aka rufe shi a gida za a rinka ziyara. Ka je hubaran ɗan Fodiyo ka gani wani, kana zuwa za ga gasu nan zaure zaure, zango zango, a ba su dan Shehu, duk kuka fito sai kun miƙa musu. To mu a nan Allah ya taimake mu ne, wayannan bala'in na bautan kaburbura Allah ya zare mu. Yana raye ma in dai mutanen garin nan ne ba su bashi kuɗin ba, balle mene, balle ya mutu. Yana raye ma ba su bashi kuɗin ba, sai dai ya ɗan yi haka haka. Yau to in akwai ɗan haka haka to za a rinka baka. Yanzu shugaban malaman nan da a ce a ɗakin shi ya gyara wani wuri, ya yi dandamali, ga ƙwarya, ga gero, ga carbi mai dubu, ga wasu buzaye an zuba, ga mushen mage, ga mushen harbiya da kuciya, to an zuba an yi wayar, ga turare kala-kala, ga doguwan tasbaha yana ja, ga hizamin shi a wuya ya lulluɓa da bargo ta. To da yanzu billahi lazi gidaje yake da shi. Eh, sai ka yi haka haka, duk wanda ka ga ana ta haka haka, ana ta haka, to akwai haka haka. Eh, sun sauka. Amma in ba haka ba, wallahi ƙaryanka. Kana rayawa wai su ɗauko su baka a wannan garin, sai dai ka mutu. To sai kuma ka kwanta ka mutu, kuma wai a kawo a baka, aikin banza ne wallahi. Ku gane wannan, in ya mutu ya mutu. Shi saka ji Allah ya faɗa, wala taqulu liman yuqtalu fi sabilillahi amwat bal ahya'u. Allah ya ce rayu ne, walakin la tash'urun, sai dai ku ba ku san irin rayuwar nasu. Ma'ana rayuwar nasu yana wajen Allah. Allah kaɗai ke ba da labarin wannan rayuwar ba. Isa ce farihina bima atahumullahu min fadl, suna masu farin ciki game da abin da Allah ya ba su na falalansa. Wa yastabshiruna bil ladina lam yalhaqu bihim, suna yin bishara ga wayanda ba su cin musu ba, wanda ba su cin musu ba daga baya, wanda ma'ana ba su cin musu ba daga bayansu, wanda suka rigaye su. Allah khawfun alaikum wala hum yahzanun, cewa kar ku ji tsoro fa, a ci gaba da fafatawa, kar ku ji tsoron inda za ku taho, sannan kar ku yi bakin cikin abin da za ku bari. Shi sa ka ji Allah ya faɗa, Walakin la yash'urun, walakin la tash'urun, sai dai ku ba ku sani. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.